A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi.
Yawwa, Jila.
Jamila.
Jamila, Jamila.
Lala ko sannan nake so.
To, na nawa za a kawo?
Yauwa, na duka zaki zuba, sadaka za a yi. Su ma waɗannan da kika kawo musu idan suna buƙata ki ƙara musu, kin ji ko?
Gayu kenan, kai abin ma bai baka mamaki ba. Taliya fa na siya, shi ma ya siya yana da kuɗin. Ballantana ka ce za ka sai mana, ba ma buƙata, ka riƙe kayanka.
A Malam Habu, kai fa kana buƙata?
A'a, ba na buƙata, ka je can ka ba mu buƙata. Ni da kake gani idan ina so kuɗi na zan sa in siya kamar yadda ka siya. Kai ka isa ka ba da wata sadaka?
Shikenan, kun wa kanku. Kina ji, je ki kawai a siya gaba ɗaya a raba sadaka, kin ji ko?
Amin wa alaikum salam. Lahiya lau.
A bani ƙosai na 200.
To, zuba mata ƙosai.
To.
Kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Sai a rumfar mai shayi akwai 'yan
To, na gode, sai da safe.
Ba ga shi nan ba. Sadaka yanzu muka fara, ko don mahassada da magulmata da 'yan sa ido.
Mayu, Allah bai kamata ka dinga yi fiɗe da irin wannan magana ba.
Na yi magana da kai ne? Ko na kira sunanka? Kana cikin 'yan hassadan kenan.
Abba Mayu, me kai mallake da shi? Bilintina hayi maka sassada.
A eh mana, ba gashi ba ka tsargu har ka ansa.
Bile ka ji, no, na rinci maka da Allah. Duka duniya ba guni wanda zai tara wani abu da zai mishi sasada. Kana ji da ni ko? Sai da haka na rinci da Allah, ni na gode da Allah da abin da ya bani da shi. Shine ina ci.
Wani zaka ga ya zauna.
Dan gwari, ai shi gayu ya ɗauka yadda yake haka kowa yake.
Me kake nufi kenan?
To kai me kake tunanin ina nufi?
A rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai
Salamu alaikum.
A nasara.
Barkan ku dai. Yawwa.
Ahmad, ina yini? Ina gajiya? Ya ina taka? To, masha Allahu.
Jamila, ba magana ne?
Ina wuni ya Ahmad?
Lafiya kalau, ya kasuwa? Yawwa, na ce ko? Da Allah ki tuna min in na tashi fitowa zan fito miki da wani littafi. Za ki ji daɗin littafin nan sosai. Na san ba mamaki ke ma dai abociyar karance-karance ne ko?
Kaman ka sani na fi son karanta littafi fiye da kallon fim.
To kar ki damu, insha Allahu na dinga kawo miki littattafai kenan kina karantawa.
Na gode ya Ahmad.
Yawwa. Masha Allah. A'a mutumin. A to wannan da yake a iko Allah.
Asara.
Sara. La da kyauta.
Wani ku asarar duniya.
Wai Malam Habu.
Na'am.
Wannan ba Allah da yake ta tuttura baki tuttura baki yake ya kace a mishi wani abu ko wani abun aka masa ne?
Banda abin nasara, kai fa kai mutumin nan laifi. Kuma ka tambaye me yake faruwa?
Ni kuma me na masa?
Ya gan ka ai yanzu ka je ka zauna gurin waccan yarinya Jamila kana mata magana. Ka san shi dai zai wa Jamila magana to ran wani zai ɓaci.
Wannan ai kanwata ce.
Kanwa yana ƙarya ne. Amma za ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya.
Ka ji wani. To yanzu maganan da na faɗa ƙarya na faɗa ba gaskiya ba?
Me ya haɗinka da ita? An gaya ma a danginsu akwai nunar rana ne?
Sinara, Allah yana gani alamun na gayu gayu na sun wannan mai jila.
Hawa, yana hauka ne?
A garin gaba-gaba muke aka gaya masa?
To idan Allah ya yi, in Allah ya yi, in ka isa sai ka hana.
Wai Malam Habu, anya yaron nan bai fara shaye-shaye ba kuwa?
Eh. Ah, ka manta shekaru ba kamar shekara 2?
Ehe.
Ai ba shi da abokai sai in shaye nan 'yan siyasan na 'yan jagaliya.
To Nasara, in baka manta ba, gayu gayu fa da shi ake zama rumfan nan. Ko ya tafi gurin Nafi'u mai shayi. Kuma duk inda ya je me yake yi? Zama yake dasa hirar prop, su ci mai mutunci, su zage shi, duk dan fa abu guda ɗaya. Saboda ya tsaya tsayin daka akan matasa su daina jagaliyanci da shaye-shaye. Shi kenan fa.
Tabbas biri ya kama da mutum. Ka san fa da yawa daga cikin 'yan siyasan nan da yaransu ba ƙaunar abin da Prof ya yi suke yi ba. Saboda abubuwan jagaliyanci da ya hana da sauransu nan gaba ɗaya ya sa su a gaba. Ko da yake yanzu gashi nan suna so ba sa so, gashi suna cin moriyar abin. Tunda gashi yanzu mun samu tsafta a garin namu.
A Sinara, Allah na ga wannan simali din a wajen Hamisu reshe-reshe. Allah kai magana mai zuwa. Wallahi.
Tabbas haka ne dan gwari, amma fa akwai sauran rina a kaba. Saboda duk da mun samu wannan ci gaban, to still muna buƙatar 'yan siyasa su shigo a yi tafiyan nan da su.
Nasara, ni fa ban fahimce ka ba. Me 'yan siyasa za su shigo su?
Ai kuwa su suke da abin da za su yi a Malam Habu. Saboda kar ka manta fa, duk wannan sana'o'in hannun da aka koya wa mutane aiki ne na hakimi da kuma prof. Kuma wannan abu ne, abun alheri ne mai matuƙar mahimmanci wanda yake buƙatar mutane masu kishi su shiga daga ciki a yi wannan aikin da su.
Haka ne, haka ne, haka ka faɗi gaskiya Nasara.
Malam Habu, shigan 'yan siyasa cikin wannan tafiya mai matuƙar mahimmancin yana da amfani sosai. Saboda kaga za su ga mutanen da suka zamanto su ne masu kangarar da mutane, to sun zo ana tafiyan ci gaba tare da su. Kaga wannan ai abu ne mai kyau ko?
Nasara, to ai wannan gaskiya ne, kuma ko ba komai za a samar da mutane kuɗaɗen da za a tallafa talakawan garin nan.
Yawwa Malam Habu, ashe dai ka fahimci inda na dosa.
Amma Nasara, in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Kana ganin su 'yan siyasan za su yadda siyaka? Saboda abu guda ɗaya zuwa biyu. Ka san suna amfani da wa'innan matasan, domin matasan su ne ƙashin bayan duk wani abu da suke na jagaliyanci. Ko ba gaskiya ba? Sannan ka duba ga yadda suka ƙirƙirar wa mutane artificial talauci da muke a ciki. Ba ta yi yawa ga halin kakanikayi da muke ciki.
Haba Sama'ila, kar ka manta fa, mutanen nan zaɓaɓɓun nan namu mu muka zaɓe su da hannunmu, ba wani ba ne ya zaɓan mana su.
Tabbas Nasara, na san mu muka zaɓe su da karan kanmu.
Kuma kai da kanka ka shaida cewa suna da nagarta, saboda ko lokacin kamfen ɗinsu fa in baka manta ba, tare da su da 'ya'yansu duk ake fita. Kuma hakan yana nuni ma cewa da 'ya'yansu da 'ya'yan al'umma duka sun tarkata sun riƙe a matsayin 'ya'yansu, kuma haka ai abu ne mai kyau ko? Yawwa.
Sinara.
To tuntuni fa abin da ya kamata a ce 'yan siyasan mu sun zama kenan, saboda hakan yana nuna cewa suna da adalci, sun ɗauki 'ya'yan jama'a da kuma 'ya'yansu duk ɗaya. Kuma idan dai har suka yi hakan, to gaskiya zai wuya kaga ana samun baraka ko barna a wani wuri.
Wannan gaskiya ne Nasara, ai da kamar a ce 'yan siyasa za su ɗauki 'yan da ba nasu ba su riƙe su tallafa su gaba ɗaya, ai da an samu canji.
Wallahi haka.
Da ba zan canja gale kuɗin iskan siyasa.
Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya. In akan soyayya za su yi komai ba jayayya. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi,